الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana musulmi na nan kusa da waɗanda suke nesa, dukkanmu muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun kammala wuli na 20 a cikin wannan wata na Ramadan bayan shekara 1442 da 42 bayan ƙauran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 2 ga watan 5 na shekara ta 2021 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara, wanda ya ƙunshi tafsirin Suratu Yusuf alaihi salam. Mun yi karatu zuwa aya ta 77. Yau da yardar Allah za mu yi karatu daga aya ta 78. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa mu karanta daidai, mu fahimta kuma mu yi aiki da shi. Yayin da muke maraba a wannan majalisi a yau da baƙonmu kuma masoyinmu a kullum, Barista Almustapha Suleiman Hassan, wanda koyaushe yake tare da mu, tsohon kwamishinan shari'a na jihar Bauchi, kuma a yanzu shine shugaban hukumar gudanarwa ta kwalejin shari'a da nazarin addinin musulunci ta AD Rufa'i College for Legal and Islamic Studies, Misau. Allah Ubangiji ya ƙara albarka ga rayuwarsa da zuriyarsa. Mai Allah maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya ce, ƙalu, sai suka ce, ya ayyuhal aziz, ya kai azizu, inna lahu aban shaikhan kabiran. Hakika shi wannan, suna nufi wannan yaron, yana da baba wanda yake tsoho ne tukub. Fa khudh ahadana makana, to ka riƙe wani daga cikinmu mana a madadinsa. Inna naraka minal muhsinin, lallai mu muna ganin ka daga cikin masu kyautatawa kuma za ka amsa. Ƙala, sai ya amsa da cewa ma'adallah, ya ce Allah ya tsare ni, an na khudha illa man wajadna mata'ana inda, a ce za mu kama wani mu riƙe shi ba wanda muka samu kayanmu a wurinsa ba. Inna mu idan in muka yi haka da kuke nema, la zalimun, mun zama azzalumai, mu kuma ba ma zalunci. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi dabararsa wanda Allah ya shirya masa, kazalika makkanna li Yusuf. Allah Maɗaukakin sarki, ai kazalika kidna li Yusuf. Allah ya shirya masa yadda ya riƙe Annabi Yusuf, yadda ya riƙe ɗan uwansa Binyamin. Don haka su kuma sai suka ga wannan fa babbar magana ce, su koma su ce babansu ne, da yaya suka samu suka raba shi da babansa suka zo da shi, kuma su koma su ce masa ba mutum ɗaya, bayan da ya ce da su kar ku yadda ku dawo mun irin abin da kuka yi a baya, illa an yi hata bikum, sai dai in abin da zai haɗa da ku gaba ɗaya, amma ban yarda ku dawo ku ce ba mutum ɗaya ba. Don haka sai suka zo suka nemi a yi sulhu, suka nemi yadda za a canza maganar. Yanzu dai ya tabbata cewa za su rasa ɗan uwansu, kuma ɗan uwan da ya fi tsada, gara inda wani daga cikinsu ne, amma dama akwai tuhuma a kansu Baban bai yarda da su ba, da ɗarɗar yadda ya ba su shi. Don haka yanzu kuma su koma su ce masa babu shi, ba za su iya ba. Sai suka zo suke lallaɓa shi, suke rarrashinsa, ya ayyuhal aziz, ya kai azizu. Kar ku manta ma'anan azizu shine prime minister a Masar gaba ɗaya. Suka ce ya kai azizu, inna lahu aban shaykhan kabiran. Wannan yaron da ka kama fa, yaro ne wanda yana da baba tsoho wanda ya tsufa sosai. Shaykhan bi ma'ana kabiran fisin, wanda yake ya tsufa a shekaru da yawa. Sannan la yastati'u sabra anhu, ba zai iya haƙuri a ce ya zauna ba wannan yaron ba. Wala ya tahammalu firaqahu, kuma ba zai iya ya riƙe wahalar da take cikin rabuwa da wannan yaron ba. In dai ba kana so ka ƙarasa ɗan tsohon nan ba ne, ka ba mu yaron nan mu tafi da shi. In kuma ka ce dole sai an riƙe wani, fa khudh ahadana makanahu, bi ma'ana fa amsik ahadan minna badalan minhu, ka riƙe wani daga cikinmu a matsayinsa shi ya zama bawan. Mun yarda kowaye ka zaɓa, ahadana kowaye ka zaɓa makanahu, amma shi kan ka bar shi ya koma. Muna gani cewa za ka amsa haka saboda mun ganka kana da kyautatawa, ka kyautata mana a baya, ka mana goma na arziki, muna neman alfarma a taimake mu a ba mu wannan yaro. Kuna gani zai yadda? Ai ba zai yadda ba, tunda dama shiryawa yayi, kuma shiri ne da shirin Allah. Kazalika kidna li Yusuf, Allah ne ya shirya masa wannan. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Da ba don Allah ne ya tsara wannan abu ma ba zai iya ba. Don haka Annabi Yusuf zai ansa. Annabi Yusuf ya ce da su ma'adallah, sha'uzu billahi, yanzu ni ne za ku zo mun da wannan magana? Ga wanda aka samu kaya a wurinsa, kuma na tambaye ku cewa in an samu an tambaye ku in an samu kaya a wurinsa yaya hukuncin yake? Kun ce shi za a riƙe. Ha, to ya kuke so in canza hukuncin da ku kuka faɗi yadda za a yi? Ga mai laifi kuma in riƙe wani daban? Ma'adallah, Allah ya tsare ni in yaka. An na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu, wanda muka samu kayan mu a wurinsa shi za mu riƙe. Bai ce wanda ya mana sata ba. Wannan kalma ta sata ba ta fito daga bakinsa ba. Wanda ya yi azzana mu'adhdhinun ayyatu hal'iru innakum lasariqun, ya ce ku barayi ne, shi ya faɗa? Ba shi ya faɗa. Saboda haka shi yana da tahaffus, duk da cewa shi ya shirya, amma kuma shi ya san kalmar da ya kamata ya faɗa, ba zai ce masa ɓarawo ba. Ba zai ce mu muka kama ɓarawo ba, a'a, ga wanda muka samu kayan mu a wurinsa, an samu ko ba a samu ba? An samu. Don haka shi gaskiya yayi, ya ce mu ba za mu riƙi kowa ba sai wanda kayan mu yake hannunsa, kuma ga wanda muka samu, don haka ya riga ya zama namu, ku kama hanya ku tafi. Inna idan la zalimun, in muka yaka mun yi zalunci, ni kuma na zo wannan kujerar ne don in kauda zalunci, kuma adalci aka sanni da shi, nan ba a zalunci. In kuna neman magana ta zalunci ku je wani wuri, nan kan ba za a yi haka ba. Wanda ya mana shi za mu yi masa, amma wani ba zai mana mu kama wani daban ba, ba a haka anan. Ana fahimta? To me faruwa gaba?
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله، أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا.
وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Allah ya albarka. Ubangiji ya ce falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Yayin da suka fidda rai daga gare shi, suka ɗebe ƙauna cewa ba zai yarda ba, khalasu najiya, sai suka keɓe suna tattaunawa, suka keɓe domin su gana. Ƙala kabiruhum, babban su sai yayi magana, yake cewa alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah. Ina tuna muku, wai ba ku san cewa kun ɗauki alkawari tsakaninku da Allah a wurin babanku, mawthiqan min Allah, kun ɗauki alkawari a wurin babanku cewa za ku dawo da wannan yaron ba? Karfa ku ɗauka wannan magana ƙarama ce. Yanzu kuna nufi haka za mu koma? Wa min qabl, a baya ma an yi irin wannan alkawarin, ma farrattum fi Yusuf, kun tuna da sakacin da kuka yi akan Yusuf, kun ɗauka rabuwa da Yusuf zai warware matsala, gashi kullum matsala ƙaruwa take. To ni kam falan abrahal arda, ba zan bar wannan ƙasar ba, ina nan a nan hatta ya zana li, har sai baba ya mun izini cewa ya yafe mun in dawo gida. Aw yahkum Allahu li, ko kuma Allah yayi wani hukunci a kaina ta yanda zai ban damar da zan karɓo ɗan uwanmu in dawo da shi, amma ba zan koma gida wufi ba. Wa huwa khairul hakimin, Ubangiji na shine mafificin masu hukunci. Irji'u ila abikum, ku koma wurin babanku, ni ina nan. Faƙulu, sai ku ce da shi, ya abana, ya babanmu, inna ibnaka sarak, ɗanka yayi sata. Wa ma shahidna illa bima alimna, mu ba mu yi shaidar komai ba sai abin da muka sani. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, kuma mu ba mu kasance masu kiyaye gaibu ba. Was'alil qaryata allati kunna fiha, kuma don ka samu tabbas da sakankancewa, ka tambayi mutanen garin da muka kasance a cikinsa, garin Masar kenan. Ka tambayi labari zaka ji. Wal'ira allati aqbalna fiha, kuma ka yi bincike ta hanyar tambayar ayarin da muka taho tare da su. Wa inna lasadiqun, kuma mu muna daga cikin, kuma mu tabbas gaskiya muke gaya maka. Ku je ku ga baba haka. Mun ji cewa Annabi Yusuf ya ƙi yarda, kuma sun fahimci cewa ba zai iya taɓa, ba compromise, ba sassautawa, ba zai ba su wannan yaro ba. Saboda haka sai suka tattara suka bar wurinsa. Yanzu batun farin cikin an samu ƙarin laftu ɗaya na raƙumi da za a je, kaga yanzu an ajiye shi a gefe. Shi yasa da suka je yanzu ba ana tattauna batun ya za a isa gida cikin farin ciki ba ne, ya za a yi a rage kaifin wannan baƙin ciki da ake ji. Shine suka ce yanzu tun muna cikin gari, tun ba a fita ba, mu tsaya mu yi mitin mu ga me za a yi, amma yanzu kan a rikice muke. Shine falamma stai asu minhu, bi ma'ana falamma ya isu min ijabatihi li talabihi, da suka yanke tsammanin ba zai taba amince musu ba fa, ya tsaya kyam, sun ga ba magana canzawa, kuma sun san ya fi su gaskiya. Khalasu najiya, sai suka koma gefe, suka keɓe, bi ma'ana ibta'adu anin nas, infaradu anin nas, suka koma gefe inda ba sauran mutane. Najiyan bi ma'ana mutashawirin, sun zauna suna ganawa domin su yi shawari me ya kamata a yi. To kaga an aka zauna, wa ya kamata ya fara magana? Babban su. Qala kabiruhum, ga abin da babban ya ce. Shine ya ce alam ta'lamu anna abakum ay udhakkirukum bil mithaqi alladhi akhadhtumuhu inda rabbikum a inda abikum. Ku tuna da alkawarin da kuka ɗauka wa babanku, kuma min Allah, alkawari da sunan Allah, sai da babai sa aka rantse, kun tuna? Ba fa irin na lokacin Yusuf ba ne, da ba a rantse ba. Yanzu Sai da aka rantse kuka zo. Wa min qabl, ku tuna da alkawarin baya ma, ma farrattum fi Yusuf, sakacin da kuka yi akan Yusuf. Wannan ma din masdariya ce, bi ma'ana wa tadhakkaru ma kana min qablu min tafritikum fi sha'ni Yusuf. Ku tuna abin da ya faru a baya. Tun a farko dama na ce kar a kashe Yusuf, dama an ce kaza, wani ya ce ai to gashi dai an je an yi, kun yi sakaci, an ce in an yi wa takunu min ba'dihi qauman salihin, yanzu hal sirtum min ba'dihi qauman salihina? To haka kun yi sakaci, abu bai kyau ba, plan ɗin da aka ya rushe, kuma yanzu gashi an zo an sake samun wata matsala. Gaskiyar mu ta yanzu ba za ta mana amfani ba saboda abin da aka bata na baya. To haka ina tuna muku da na baya da na yanzu. Yanzu za ku iya koma ku gawa baba ga yanzu ga wannan. Shine ce ina tuna muku wannan matsala ta yanzu da tafi ƙarfin aje a tunkari baba da ita, ta sa ni ba zan koma gida ba. Falan abraha al-arda, ay falan ufariqa al-qarya, ni ba zan bar, baran ufariqa hadhihi al-qarya, ni ba zan bar wannan garin ba. Falan atruka arda Misr, ni ba zan bar garin Misra ba, hatta ya'dana li abi, ay hatta yasmaha li abi bi ruju'i ilayhi, har sai in baba ne ya yarda cewa in koma. Aw yahkum Allahu li, ay an yaqdira Allahu li akhdha akhi wa irja'ihi ila abi, sai dai in Allah ya bani daman da zan karɓo ƙanina sai mu koma, amma ba ƙani in koma gida ba zan je ba, sai dai in baba ne ya ce in zo ya yafe mun ba matsala, ku ku je ku ɗauki nauyin matsalar, ni ba zan je a yi matsala da ni ba, ni ina nan. Shine hatta ya adana li abi aw yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafificin masu hukunci. Sai ce irji'u ila abikum, kar mu zauna gaba ɗaya, ku ku koma, saboda zama shiru shi ma matsala ce. Ku koma, faƙulu, ga abin da za ku gawa baba, in ku je kar ku yi ƙarya, ku ga masa gaskiya. Lokacin yin ƙarya yanzu ya ƙare, ya ƙare. Da mun yi ƙarya an samu matsala, don haka yanzu in kun je ku faɗi gaskiya, inna banaka saraka, kawai ku ce ɗanka ya yi sata, ko ma mene ya yi, a gaya masa gaskiyar abin da ya faru. Wa ma shahidna illa bima alimna, kuma ku gaya masa cewa mu ba mu shaida komai ba sai abin da muka sani. Wannan wa ma shahidna illa bima alimna tana da fassara kala kala. Waɗansu malamai suka ce ma'anarta shine wa ma shahidna inda al-azizi illa bima alimna min shari'atika wa shari'ati abaika, fakana dhalika sababan li akhdhi akhina. Mu ba mu shaida komi ba, sai dai kawai an zo ana cewa an yi sata, sai aka tambaye mu menene shaida idan me muka sani idan an kama ɓarawo a wurinmu, sai muka ce in an kama zai zama bawa, ashe wayo aka mana. Wa ma shahidna illa bima alimna, mu an tambaye mu ne sai muka ba da shaidan abu da muka sani akan garinmu, ashe wannan shaida ta zama matsala, kaje an kama ɗanka. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, mu ba mu san abin da yake ɓoye, ashe wayo za a yi mana a kama ɗan uwanmu ba. Kun gano wannan fasara? Fasara ta biyu ita ce wa ma shahidna fi haqqi akhina lina'khudhahu min indika illa bima alimna min annahu la yaf'alu ma fa'al. Wato mu ba mu shaida komi ba a wurinka lokacin da kake cewa ya za mu ɗauke shi, muka ce maka fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafizun, mun shaida maka cewa za mu zo da wannan, ya mu dawo maka da yaro, illa bima alimna, mu a iya sanin mu shine za mu iya dawo da shi, kuma muna da gaskiya, da gaske muke yi wannan karan cewa za mu dawo da shi din, haka muka sani. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, ba mu san abin da zai faru ba, ashe yaro kan zai je ya bata abu gaba ɗaya, kaga abin da yaro ya je yi. Don haka wannan abun kunya ba namu ba ne, mu mun ba da shaidar gaskiya iya abin da muka sani, amma wannan abin da ya faru kuma mu wannan abu ne na gaibu ba mu sani ba. Fasara ta uku ita ce wa ma akhbarnaka illa bima alimnahu min mushahadati suwa'i yukhraju min wi'a'i akhina. Wato shaidar abin da muke baka labari a yanzu nan, ma shahidna illa bima alimna, Mu ba mu yi shaidan an cewa ya yi sata, amma mu ba mu yi shaida ba, gaskiya mu ba mu ga lokacin da ya satan ba. Inna banaka saraka, ɗanka ya yi sata, haka aka ce. Wa ma shahidna, mu ba mu shaida ba, illa bima alimna, sai abin da muka gani. Mu dai an zo ana juya kaya, ba mu san lokacin da aka ɗauka ba, ba mu san ya aka yi gaskiyar abun ba, amma dai mun ga an ciro daga ciki. Wannan kan mun gani, illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abun da ya faru a ɓoye har wannan abun ya shiga ba mu sani ba. Shi yasa da kansa ya sace, wani ne ya ɗauka ya sa, mu gaskiya ba mu san wannan ba. Kun gane fassara uku? Wacce ta fi muku? Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Wannan duk kamar yadda muka ce, Ibnu Jarir ne Tabari yake cewa idan aka samu tanawwu, ikhtilafu tanawwu na malamai a wajen fassara, duk ka ɗauke su ka ɗora su akan ayar, kowace fahimta ɗaya za ta baka wata ma'anar ƙari sama da wanda wancan bata baka ba. Kuma yana nuna maka yadda nisan wato ilimin Alƙur'ani yayi nesa da ilimin ɗan adam. Kai in kai magana ɗaya mai harshe biyu, sai dai a ce ɗaya mummuna ɗaya kyakkyawa. Haka ne? In kai magana ɗaya sai a ce to in ka ɗauki ta haka positive, in ka ɗauki ɗayan kuma negative. Amma shi Ubangiji zai yi magana ɗaya dukkansu positive, kuma kowanne zai iya amfani, kuma kowa yana iya ɗauka ayar ya ce ita ce dalili na da na yi kaza, wannan ma ya ɗauka, kuma duk ayar guda ɗaya ce. Ana fahimta? Irin wannan baiwar ce Allah ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama na jawami'ul kalim. Sai ya faɗi magana ɗaya, sai wannan ya ɗauka ya fassara ta, sai ya ce dalilinsa kenan, wannan ma ya ɗauka ya ce dalilinsa kenan, kuma duk abin guda ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka ba sa inganta sai da niyyarsu, kuma kowane mutum ana ba shi lada ne gwargwadon niyyarsa. Haka ne hadisin ko? Sai malamai waɗansu kamar su masaban Malikiya sai su ce wannan hadisin ya nuna tunda kowane aiki tare da niyyarsa yake, don haka sallar farilla niyyar farilla, sallar nafila niyyar nafila. Don haka mai nafila ba zai iya limanci wa mai farilla ba. Idan kana nafila to sai dai wanda zai nafila ya bi ka, in kana farilla sai dai mai farilla ya bi ka. Amma nafila niyyar ta bata kai ƙarfin da za ta iya jan farilla ba, saboda innamal a'malu bin niyyat, aikin farilla daban, aikin nafila daban. Kuna fahimta? Sai Imamu Shafi'i ya zo ya ce a'a, mai nafila zai iya jan mai farilla sallah, kuma in ka bi shi sallah ka tayi. Me dalilin ka? Innamal a'malu bin niyyat. Suka ce ba ku dubi hadisin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amal, ayyuka. Ayyuka ta hada da farilla, ta hada da nafila. Kuma ya ce bin niyyat, da niyoyi. Don haka wancan liman ya yi niyyar nafila ɗaya kenan, kai kuma ka yi niyyar farilla biyu kenan, kuma dama ya ce al'amal, ayyuka. Kuma ya ce bin niyyat, niyoyi, wannan niyyarsa ta farilla, wannan niyyarsa ta nafila, dama Annabi ya faɗa. Kuma ya ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum da tasa niyyar. Don haka wannan yayi tasa niyyar, wannan ma yayi tasa niyyar. Me ya hana? Dalilin mu shine wannan hadisin mu ma. Yanzu hadisin bai shiga duka biyu ba? Duka ya shiga. Amma wanne ya fi maka? Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Sai suka ce da shi was'alil qaryata allati kunna fiha, bi ma'ana was'al ahlal qaryati allati kunna fiha, ka tambayi mutanen garin da muka fito. In baka yarda da mu baka binciki mutanen Masar kaf, ai lokacin da aka yi wannan abu duk ya bazo a gari. Don haka duk mutane za su iya baka shaida cewa ɗanka dai ya yi sata. Wannan was'alil qarya suka ce majazi, bi ma'ana was'al ahlal qarya, li anna al qaryata bi nafsiha la tus'al, ba za a tambayi gari ba sai dai a tambayi mutanen garin. Wal 'ira allati aqbalna fiha, sannan ka yi tambaya a cikin ayarin da muka taho tare da su, su ma za su gaya maka cewa ga abin da yasa yaro ɗaya baya nan. Wa inna lasadiqun, mu masu gaskiya ne.
Me ya ce musu?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Allah ya ba da lada. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Babansu sai ya ce da su, a'a, ba haka ba ne. Ku dai zukatanku sun tsara muku wani al'amari. Zukatanku sun shirya muku wani abu don ku zo ku gaya mu, kuma kun faɗa. Fa sabrun jamil. Don haka haƙuri mai kyau shi yafi. Zan yi haƙuri. Asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a. Da sannu zan yi haƙuri har Ubangiji na ya zawo mun da su gaba ɗaya. Yanzu sun zama su uku, ba yara na guda uku, duka ku dawo ku ce mun babu su, ku zo kuna gaya mun wasu maganganu. A'a, zukatanku dai sun tsara muku abin da za ku gaya mun. Naji, ina kai kukana ga Allah, Allah zai dawo mun da ‘ya'yana. Innahu huwal alimul Hakim. Ubangiji na shine masani kuma shine mai hikima. Duk abin da Ubangiji na, duk abin da ke faruwa na gaskiya, Ubangiji na ya san shi. Don haka gaskiyar Allah ya santa, amma ku kan ban yarda da abin da kuke cewa ba. Alhakim kuma Ubangiji na shine mai hikima akan duk abin da ya tsara, duk abin da kaga ya faru hikimar Allah ce. Don haka zan yi haƙuri in jira, ko da ban ji daɗi akan wani abu ba, akwai hikima a cikin abin da Allah ya tsara mu. Wa tawalla anhu, Allah ya ce sai babansu ya juya ya rabu da su, ya kau da kai daga barinsu. Wa ƙala, sai ce ya asafa ala Yusuf, wayyo baƙin ciki na akan Yusuf. Wa biyaddat aynahu min al-huzn, Allah ya ce har idan dunansa suka yi fari saboda tsananin baƙin ciki don yawan kuka. Fa huwa kadhim, Allah ya ce yana cike da haɗiyar ɓacin rai a cikin zuciyarsa, duk da cewa ba dole ka gani a zahiri ba, amma da gani ka san akwai wato baƙin ciki mai yawa da ɓacin rai a tattare a cikin zuciyarsa. Labarin zuciya kuwa a tambayi fuska. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf, suka ce wallahi baba ba za ka gushe ba kana yawan tuna Yusufun nan, hatta takuna haraba, har sai ka kai yadda za ka ragwabe, har sai ka kai yadda cuta za ta yi rugu-rugu da kai, au takuna min alhaliki, kuma ka zo ka halaka gaba ɗaya. Za ka je wata cuta mummuna ta kama ka saboda tsananin kuka akan Yusuf, kuma za ka iya zuwa maka halaka kanka ka mutu gaba ɗaya mu rasa ka akan mutum ɗaya. Ƙala sai ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ya ce ai ba zuwa gare ku nake kai kukana ba, ina kai kukana da damuwa ta ne zuwa wurin Allah Ubangiji na. Bathi shine damuwa ta, huzni shine bakin ciki na, ila Allah, zuwa ga Allah nake miƙawa. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma ni na san abin da ku ba ku sani ba a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce baban da ya zo amsawa sai amsa musu irin abin da ya gaya musu akan lokacin da suka zo suka ce masa ba Yusuf, yanzu sun zo sun ce masa ba mutum uku.
Mutanen da da suka yi ƙarya a yanzu akan mutum ɗaya, yanzu sun zo da mutum uku, kana ji za a yarda da su? Shine kawai suka zo suka gama maganansu, sai ya ce musu ban yarda ba. Bal sawwalat lakum anfusukum amran, bima'ana zayyanat lakum anfusukum amran an taquluhu li wa qad qultum. Wani al'amari kuka so ku gaya mu kuma kun gama faɗa, shikenan ku tashi ku ban wuri. Fa sabrun jamil, haƙurin da na yi a da zan sake irin wannan haƙurin, haƙuri mai kyau irin wanda ba a yawan shakwa a kai, ba zan kai kuka zuwa ga kowa ba, ina nan na dogara ga Allah. A asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, ina sa ran Allah zai dawo mun da su dukansu guda uku, da Yusuf ɗin da tuntunin aka fara a kansa, da ɗan uwansa ƙarami da yanzu kuka zo kuka ce shi ma ya tafi, da kuma babban yayansu wanda ya fi ku hankalin. Kaga ai ba yayan ya fi dama dama, kuma yanzu duk babu su. Ya ce da yardar Allah za su dawo mun gaba ɗaya. Innahu huwal alimul Hakim, Allah shine masani kuma shine mai hikima. Duk abin da yake faruwa nan Allah ya san menene gaskiya, ni ban sani ba. Sannan kuma Allah shine mai cike da hikima. Duk wannan jarabawa da yake mun akwai hikima a cikinta, ni zan ci gaba da haƙuri, akwai lokacin da zan ga sakamakon wannan hikima ta Allah. Wa tawalla anhum bima'ana wabta'ada anhum mu'ridan anhum, sai kawai ya juya baya rabu da su, ku tashi ku bani wuri. Kawai ya tashi ya shiga daga ciki, ya ci gaba da ibadarsa, ya ci gaba da kuka. To a lokacin ne yanzu ya rabu da su ya koma, ka san wani bakin cikin sai ka zauna kai kaɗanka kuma. Yanzu tawalla anhum, lokacin da kake tare da mutane wani bakin cikin da sauƙi, amma in ka koma kai kaɗanka ka keɓe, yanzu ya koma shi kaɗai sai bakin ciki ya rufe shi, yana kuka yana ya asafa ala Yusuf, wayyo ni, wayyo bakin ciki na. Yanzu don Allah ka tuna da wannan dattijo, ka tuna da mutumin da ya haifi 'ya'ya 12 a lokacin shekarunsa nawa, yanzu kuma an yi shekaru nawa tun bayan da aka yi wancan abu. Ya tsufa, wadda su da kansu sun ce lallai fa shaikhun kabir, ya tsufa sosai, ga yawan kuka, ga damuwa ta dame shi a rai. Yanzu wannan damuwar shekaranta nawa a zuciyarsa? Wannan ba ƙaramin abin tausayi ba ne wallahi. Wannan ya ishi mutum ishara da in Allah ya tashi jarrabarka da wata damuwa, kai damuwarka shekarar ta ɗaya duk ka cika duniya. Wani damuwarsa shekara 20. Ga annabin Allah, ɗaya daga cikin waɗanda Allah yake so, ɗaya daga cikin mafiya ilimi, wa innahu lazu ilmin lima allamna, amma ya yi shekara da shekaru tun ɗansa yana ƙarami yake baƙin ciki, yanzu ɗan har ya zama sarki a wani gari yana cikin baƙin cikin shi, duk ba a ɗana komi da shi ba, amma yana nan yana haƙuri yana jiran ranar da Allah zai kawo hukunci. Duk abin da yake damun mutane shine rashin haƙuri da jiran lokacin sakamakon Allah. Duk abin da ya dame ka akwai lokacin sakayyar Allah yana zuwa. Ka yi haƙuri ka jira Allah. Allah ba a sa masa lokaci. Kai ne iya naka ka yi addu'a, amma lokacin da za a zartar da addu'arka ko a aiwatar ko a amsa, wannan ba naka ba ne. Kuma in ka roƙa ka ji a ranka cewa zai yiwu, shi yasa ya ce asallahu an ya'tiyani, ni ina sa ran Allah zai amsa mu, duk za su dawo, duk za su dawo, ni a wurin Allah nake nema, innahu huwal alimul Hakim. To wannan komawa gefe da yayi sai sa yana kuka shi kaɗansa, yana ce ya asafa ala Yusuf, bi ma'ana ya shiddata huzni ala firaki Yusuf, wayo bakin ciki na akan wannan yaro, na kasa haƙuri akan wannan yaro da ƙaunarsa. Wa biyaddat aynahu min al-huzn, ay wa sarat sawadu aynaihi bayadan, wannan bakin cikin idon duk ya zama fari, dama ga tsufa ga kuma yawan kuka ga damuwa, in kaga idon sai dai kaga fari fat har ya makance ya daina gani, tsabar yawan kuka kawai. Fa huwa kadhim, ay fa huwa mamlu'un bil huzni shadid, cikin zuciyarsa a cike, cike zuciyarsa take da bakin ciki, shine kadhim, ma'anarsa makdhum, idh nada rabbahu wa huwa makdhum, Ɓoye baƙin ciki a cikin ranka, wala tabuthuhu fi zahir, a fili baka nuna ba, kai ta haɗiye, yana ta taruwa a cikin zuciyarka, shine kazim. Allah ce ga baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa, ga kuma ɓacin rai da yake tare, wanda in ka zo zai maka gaisuwa a yi waye kar ya nuna maka, yana ta kai kukan zuwa wurin Allah. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa su wannan kukan na babansu ya dame su, sai suka zo suka ce kai baba, ha baba, wannan kukan yayi yawa. Tafta'u tadhkuru Yusuf. Wannan tafta'u ma'anansa la tazalu, la tazalu tadhkuru Yusuf. Wannan tafta'un kamar yadda malaman larabci suka ce asalinsa la tafta'u ne, amma sai aka cire la ɗin aka bar ta tafta'u. Ba za ka gushe ba kullum a cikin kuka, jiya kayi, yau kayi, gobe ma ba za ka daina ba. Mutum da muka tashi a kuka kake, shine tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan. Ma'ana haradan shine hatta takuna wato talifan, har sai an rasa kama tsabar kuka. Ko kuma ma'anarsa hatta takuna danifan shadidal marad, har sai ka zama mai wata cuta mai tsanani ta zo ta lulluɓe kama duk gaba ɗaya ka ragwaɓe saboda yawan kuka. Au takuna minal halikin, kuma duk a rasa kama a huta ka mutu, takuna minal mayyitin. Baba ka daina wannan kukan mana, ka haƙura mana, yaron nan baya nan, mun ce maka baya nan, ka haƙura, magana ta wuce. Sai ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Yawan kuka na zuwa ga Allah nake tura, ku bar ni kawai. Zuwa ga Allah nake kuka na, ba zuwa gare ku ba. To haka ba ruwanku da kuka na, ku bar ni in ci gaba da kuka na kawai. Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, bima'ana inna ma ashtaki ila Allah shiddata hammi, tsananin damuwa ta da babbakin ciki na zuwa ga Allah nake kokawa. Wa huzni wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma ni na san abin da ku ba ku sani ba daga Ubangiji. Na san cewa Allah mai amsa addu'a ne, duk daren dadewa akwai ran da za a samu sauƙi, ku ne ba ku sani ba. Kuma ni na san cewa Allah ba a masa gaggawa da garaje, in ka roƙa ka dogara gare shi, ni na dogara gare shi. Sannan kuma ni na san Ubangiji duk yanda ka yi kuka da duk yanda ka yi komai yana da lokacinsa. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Akwai kaddarar da Allah ya sa na wahalar da zaka sha. Don haka ni na san kaddarar da Allah ya sa mun ne bata kare ba, ni na fi ku sanin wannan. Waɗansu suka ce ma'anarsa ita ce ni na san abin da ba ku sani ba. Wancan mafarkin da Annabi Yusuf ya yi, shi ya san watan wata rana sai mafarkin da ya tabbata. Don haka yana ji a jikinsa cewa Yusuf yana nan fara yanzu bai mutu ba. Don mafarkinsu na annabawa gaskiya ne, kuma gadon gidansu ne. Ya yi mafarki, na fassara masa cewa wa kadhalika yajtabika rabbuka, Allah zai zaɓe ka, kuma ku ce mun ya mutu, bai mutu ba, ina nan ina jiran lokaci, ni na san abin da ku ba ku sani ba. In kuna gani mafarki ƙarya ne, ni na yarda gaskiya ne, zai zo ya tabbata. Ana fahimta? Wasu suka ce shi da kansa ne yake ci gaba da mafarki, ana nuna masa alamar cewa Yusuf ɗinsa yana nan da rai. Ka san ai in ka yanke ƙauna kwata-kwata ka daina tuna abu, da za ka daina kuka. Amma tun da yana ji akwai hope bai samu ba, shi sa yake ta kuka da roƙon Allah. Shine waɗansu malamai magabata suke cewa in kana da buƙata a wurin Allah, ka roƙi Allah kamar yadda jariri yake kuka, kamar yadda yaro in ya so abu ya ce a ban, aka ce babu, sai ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, dole ku nemo ko babu. Ya ce haka ake yi wa Allah. Idan kana laka inda rabbika haja, idan kana da buƙata a wurin Ubangijinka kai bawa ne, to ka roƙi Ubangiji. In Ubangiji bai baka ba, ka yi kuka irin yadda yaro yake yi, sai Allah ya baka, saboda akwai a wurinsa. Kuma Allah yana so ka nuna damuwa da kwaɗayi da mayata ga abin da yake hannunsa. Kai ta kuka ka ce sai an baka, babu ne? Akwai, don haka kai kuka ka ce a baka. Ya ce shi yasa ni na fi ku sanin Allah, haka ake yi wa Allah, kuma wannan gaskiya ce. Dukkanku galibi daga cikin mutane sukan roƙi Allah akan wani abu, gajin haƙuri yakan sa ba a biya musu buƙata ba, kuma su zo su daina har su rasa.
Amma wallahi in ka zo roƙon Ubangiji, ka roƙi Ubangiji da cewa kai bawa ne, kuma ka rinka ji cewa abin da kake roƙon akwai, kuma an ba wani ma, don haka kai ma a baka. Idan ba a baka ba, ka yi kuka ka ce ya Allah sai an ban, saboda na san akwai, ina kuma nema. Haka ake nema a wurin Allah. Shekara ka 1 kana nema, shekara ka 5 kana nema, shekara 10 kana nema, ka makara ne? Ba a makara ba wallahi, ci gaba matuƙar kana da rai. Wannan roƙon da kake yin shi kansa ibada ne. Ko an biya maka ko ba a biya maka ba, ka yi asara ba, ballantana ma za a biya maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kar mutum ya yarda ya yi addu'a kuma ya rinka jin zuciyarsa tana bashi kamar zai samu kamar ba zai samu ba. A'a, Allah baya ba irin waɗannan. Ka yi tare da kana ji za a samu. Yaushe ne za a samu Allah shi ya sani, ta yaya za a samu Allah shi ya sani, kai dai a baka kawai. Jama'a an fahimta? Shi yasa ya ce wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Me muke fahimta a cikin waɗannan ayoyi ga sunan kamar haka. Na farko, addinin musulunci ya koya mana girmama tsofi. Shi yasa da suka zo suke gaya masa cewa inna lahu aban shaykhan kabira, saboda sun san duk mutum mai dattako yana jin tausayin tsoho, kuma duk mutumin da yake da addini in an ce mutum yana da shekaru zai girmama shi. Shi yasa suka fito masa ta nan, suka ce gaba mutum mai kyautatawa ne. Kyautatawa kuwa duk mai kyautatawa yana girmama dattijai, don haka ka girmama uban wannan yaro, ka taimake mu ka ba mu shi. To kuma da gaske yana cikin hanyar da ake nuna wato duk mutumin da yake da mutunci kuma ya san menene mutunci, to zai mutunta mutumin da yake da farin gemu. Wannan koyarwa ce ta addininmu, kuma gado ne na annabinmu sallallahu alaihi wasallam cewa mu rinka girmama dattijai masu shekaru. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Duk wanda baya jin tausayin tsofi to baya cikin mu. Ni ba ɗan layi na ba ne duk mutumin da baya girmama tsofi ya riƙa ba su daraja, ni ba ɗan tafiya ta ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka rinka girmama dattijai, wurin zama ka gabatar da su, wurin da za a karɓo wani abu sa su su fara, wurin da za a ci abinci ka ce su su fara, in za a fara magana ka ce dattijo ya fara magana, sannan in ya zartar da magana ka ce tashi ce ta ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, ka girmama manya, ka girmama manya. Sannan ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ijlalillahi Ikrama dhi shaybati min almuslimin. Yana daga cikin girmama Allah ka rinka girmama duk mutumin da yayi farin gemu, yayi farin gashi a cikin musulunci. Yana musulmi har ya fara furfura, to ka rinka girmama shi akan wannan. An fahimci wannan darasi? Darasi na biyu shine mutumin da ya san da cewa ya tsaya akan gaskiya, to lobbying da tsari baya canza masa matsayinsa. Sun ce da shi inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makanahu inna naraka minal, suna ta tsara shi, amma ya yarda? Bai yarda ba, saboda da shi da su wa fi gaskiya? Shi ya fi su gaskiya. Shi yasa falan mastai a sosai da suka yanke ƙauna. Wannan shi mun kawo shi ne saboda muna da wata ɗabi'a ta jin tausayin mai laifi idan ya ce a yi haƙuri. Ya yi laifi wanda ya kamata a ce a hora shi don kar ya yi wa wani irin wannan laifin, ba don kai ba. Amma sai ce da Allah a yafe masa, da Allah a yi kaza, da Allah a bar maganar, da Allah a yi kaza. Kai kuma sai ka ce za ka yarda da wannan. In dai ka san da cewa yafe masa zai sa ya bari sai ka yi, amma in dai yafe masa zai sa gobe ya ƙara, to kar ka yadda ka yafe masa, a tsaya sai an yi adalci. Za ga mutum zai saci kuɗin mutane biliyoyi, lokacin da yake sata kura ta mutuwa, amma yanzu daga an kama shi an kai shi nan an kai shi ga mutane sun fara jin tausayinsa, a bar wane mana me ne? A'a, in dai gaskiya ce za a yi to a bari gaskiya ta yi aikinta.
Ba magana cewa za a tsara a ce a samu yadda za a fito a samu a nemi alfarma, ba neman alfarma akan wanda ya yi rashin gaskiya. Fa'ida ta gaba ita ce ya halatta a yi tauriya. Ya ce ma'adallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu. Ya ce ina neman tsarin Allah mu kama wanda ba mu samu, sai dai wanda muka samu kayan mu a wurinsa. Su a wurinsu za su ɗauka har yanzu yana nufin ɗan uwansu ya yi me? Ya yi sata. Amma shi kuma ya faɗi satar? Bai faɗa ba. Wannan shi ake ce tauriya. Ka faɗi magana saboda baka so ka yi ƙarya, amma kuma kana son mutumin ya yarda da wani abu wanda shi ba shi ne a zuciyarka ba, sai ka faɗa. Wannan shi ne tauriya. Wannan ya halatta a musulunci. Idan kana zaune a gidanka kuma baka so ka fita, Allah ya baka wannan damar. Duk wanda ya zo sallama sai ka ga dama kafin ka amsa. Ba a ɗora maka dole duk wanda ya zo sallama ka fita ba. Kai kana so ka zauna a gida ka hira da iyalanka ko ka huta, baka so a dame ka, sai wani ya zo yana sallama. Kuna fahimta? Sai ka tashi daga ɗakin da kake, sai ka ce wa yara ku je ku ce na fita. Sai ka koma wani ɗaki, sai su je su ce baya nan ya fita. Ka fita ko baka fita ba? Amma kana ciki ko baka ciki? Wannan shine tauriya, ya halatta. Mutum ya roƙe ka kuɗin da kake da shi, kana so kai wani abin da shi, sai roƙe ka ya ce dan Allah ban kaza, sai ka ce ban da ko sisi, ka yi haƙuri. A wurinsa baka da ko sisi shine mai, amma kai kuma a jikinka akwai sisi ne, amma akwai 10,000, amma baka da sisi. Shi a wurinsa baka da ko sisi, baka da kuɗi. Kai kuma a wurinka baka da ko sisi shine sisi ne baka da shi, amma kana da kuɗi. Wannan ya halatta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sun kama hanya daga Makka za su je Madina, za su yi hijira. Annabi baya so ya faɗi identity sa don ana neman shi. Sai wani ya haɗu da shi, sai ya ce min ainal qaum, daga ina kuke? Sai annabi ya ce min ma, ya sauri ya ce daga ma, me ma? Ruwa. Shi zai ɗauka ma ɗin akwai wata ƙabila ana ce mata ƙabilatu ma, ƙabilar ma. Don haka shi sai ɗauka daga garin mutanen ma muke. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufi wani irin ma, khuliqa min ma'in dafiq, daga ruwa aka yi mu. Sai ce daga ruwa muke, yana nufi da maniyyi aka halicce mu. Shi kuma wancan zai ɗauka daga wani gari suke, don haka ba daga Makka suke ba, ba shi ake nema ba, ku wuce, ku wuce, ku wuce. Wannan ya halatta a musulunci, amma ba ko ina ake ba, ba a yi a gaban alkali, sannan ba a yi wajen ciniki, wajen sai da kaya. Wannan wurare guda biyu ba a yi. Ba za ka yi mutum tauriya in ya ce maka nawa ka saya sai ka yi masa tauriya ba, ba a yi, sai dai ka faɗi asalin gaskiya. Haka in an je gaban alkali inda za a rantse, to ba a tauriya, sai dai ka faɗi asalin gaskiya. Fa'ida ta gaba ita ce a musulunci bai halatta ba wani ya yi laifi kuma a kama wani daban. Ya ce ma'adallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda, wannan mun yi sharhi a kansa. Fa'ida ta gaba da ya ce khalasu najiya, sai suka koma gefe suka fara meeting. Wannan ya nuna yana da kyau a rinka yin family meeting tsakanin yan uwa da dangi. Akwai ta al'ada da yanzu waɗansu na ga sun ɗauko suna yi, kuma yana da kyau. Kowane ko lokacin sallah ko lokacin wani abu sai a ce duk dangoginku su zo, sai a haɗu, sai a taru. Wannan shine ɗan wane, wannan kawunka ne, wannan kaza, kai baka sani ba, saboda ku ƴan zamani, ƴan bariki yanzu ba kwa sanin ƴan uwanku. To sai a irin wannan mitin ɗin khalasu najiya, a haɗu, don Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bainan nas. Fa'ida ta gaba ita ce in kuka haɗu ana mitin irin wannan, in akwai babban yaya, to babban yaya ne ya kamata ya rinka magana. Shi yasa ce qala kabiruhum, ku rinka girmama yayunku. Wani abu ne na musulunci mai kyau, in akwai babban yaya a gida to a rinka bashi girma, kanne su rinka girmama yayunsu. Fa'ida ta gaba ita ce yana da kyau ka zama za ka riƙa tsayawa in baban karansa zai ɓaci, ka ce za ka yi abin da sai baba ya yarda.
Sai ka yi abin da zai sa babanka ya huce. Shi yasa ya ce lan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li. Fa'ida ta gaba ita ce wa ma shahidna illa bima alimna. Yana da kyau duk lokacin da kake bayar da shaida akan wani, to ka rinka ce haka dai abin da ya bayyana mun, amma Allah shi ya san na ɓoye. Don Allah ce fala tuzakku anfusakum. In ka faɗi wani abu akan wani, ai wani mutumin kirki ne, wani kaza, sai ka ce wannan shine abin da ya bayyana mun, Allah shi ya san na ɓoye, don baka san me ya ɓoye ba. Ya zo a cikin hadisi na Abu Bakra wanda Imam Bukhari ya ruwaito, wani ya zo yana ta yaban wani, sai annabi ya ce, sai annabi ya hana, ya ce in ka zama dole sai ka yabi wani, to sai ka ce wannan shine iya shaida ta, Allah shi ya san na ɓoye. Fa'ida ta gaba ita ce maganar shin Alƙur'ani akwai majaz ko babu, da ya ce was'alil ƙarya. Wannan wani babi ne a cikin usul fiqh da babu lokacin faɗaɗawa a cikinsa. Fa'ida ta gaba ita ce da ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Kar ka zama mai ƙarya, saboda in kai ƙarya ɗaya, to wannan ƙarya ɗayan za ta rusa maka gaskiya da za ka yi guda biyu a nan gaba. Labarin da suka zo suka ce masa Annabi Yusuf kura ta cinye shi, menene? Ƙarya. Yanzu da suka ce an kama ɗan uwansu, menene? Gaskiya ne. Har sun ba da shaida sun ce a tambayi jama'a, amma baban bai yarda ba, saboda ƙaryar da suka yi a baya ta rusa musu gaskiyar da za su yi yanzu. Shi yasa kar ka zama maƙaryaci. In kai ƙarya ɗaya zai sa za ka zo kai ta gaskiya ba za a yarda ba. Illar da ƙarya take da shi kenan. Fa'ida ta gaba ita ce kar ka cire hope akan Allah. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'a. In kana roƙo, tunda ya ce ashku bathi wa huzni ila Allah ko, to ka rinka zama kana da confidence in kana roƙon Allah, ina ji cewa zai yi. Zaka zama kaza, eh zan zama in Allah ya so, saboda har yanzu ina addu'a ban daina ba. Zaka ci jarabawa, eh zan ci insha Allah, saboda ina addu'a kuma ina nawa. Wannan shine kar ka zama mai tsoro ko kaɗan. Asa Allah, ina tunanin ina sa rai Allah zai mun kaza, to Allah kuwa yana daidai inda kake tsammanin sa, haka zaka same shi. Fa'ida ta gaba ita ce wato yin kuka saboda wani abun bakin ciki ba laifi ba ne, kuma baya kore tawakkali. In abu ya dame ka, ka kulle kanka a ɗaki, wata walla anhum, kai ta kukan ka in ya dame ka. A to ka nema ka rasa, kayi kayi kayi, sai ka koma kai kuka. Wani lokaci yana ɗan rage tension ɗin. Sannan kuma sai fa'ida ta ƙarshe ita ce kuka kar ka barta ta yi maka yawa, don za ta yi illa. Kamar yadda a nan muka ji cewa har ya sa idonsa ya ƙone saboda tsananin wannan hawayen da kake ganin yana da amfani. Allah ya tara maka hawaye a idonka kuma akwai amfaninsa. Kar kai ta zubar da shi akan kuka kuka koyaushe. Idan kukanka ya yi yawa ya wuce yadda sauran mutane suke yi, to ka je asibiti, akwai matsala a tare da kai ta ƙwaƙwalwa, ita ke sa irin haka. Wani bincike da aka yi a Journal of American Academy of Ophthalmology a 2019 ya gaya mana cewa wannan hawayen da kake gani kashi uku ne. Akwai basal tears, akwai reflex tears, akwai kuma emotional tears. Basal tears shine hawayen da yake cikin idonka koyaushe, wanda shi yake taimakawa kake kyaftawa, yake sa idonka yake da sauƙi, in zaka rufe ka rufe, in zaka buɗe ka buɗe. Wannan shi koyaushe akwai shi a cikin ido. Na biyu shine reflex tears, shine wanda yake karuwa daga irin wannan da yake liquid din cikin idon yake fitowa a lokacin da wani abun da zai kawo illa ga ganinka ya shiga. Kamar idan aka samu ƙuna ta yajin albasa ko wani abu mai yaji ya shiga idonka, ko ƙura ta shiga idonka, ko kuma wato duk wani abun da zai iya sa ka ji idonka yana raɗaɗi, to a madadin wannan abun ya hana idonka ya gani, ko kuma haske mai tsanani, to shi kuma sai wannan hawayen sai ya ƙaru, sai ya jiƙa, sai abubuwan da suke cikinsa masu ƙarfi sai su yaƙi wannan abun, sai ka ga ya zo ya baje. Ga yaji ya shiga idonka, amma zuwa jimawa sai ka ga ya zo ya baje kuma bai hana ka gani ba. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai na uku shine emotional, wanda shi kuma yake faruwa in wani abu ya same ka, ko na tsananin farin ciki ko na tsananin baƙin ciki. Na tsananin baƙin ciki shi yafi yawa ya sa a yi kuka, amma farin ciki ma wani in yayi yawa yana sa kuka. Kowane mutum a cikinmu, bincike ya nuna cewa Allah ya tara masa hawaye a shekara da yake zubarwa galan 15 zuwa galan 30, gwargwadon yawan kukanka. Amma daga cikin mutane tsakanin maza da mata, suwa suka fi yawan zubar da nasu? Bincike ya nuna cewa ɗan mutum namiji yana zubar da hawaye, wannan emotional tears ɗin, sau 17 a shekara, wannan average kenan. Amma mace tana zubar da nata sau 64 a shekara, wanda ya nuna cewa namiji bai wuci a ce yana yi kowane wata ba, a wasu watan kuma ya sau biyu. Amma mace ita kowane sati sai an samu dalilin da hawaye zai zuba, wani satin ma sau biyu za ta yi ko sau uku. Shi yasa sai ta yi har sau 64 galibin mata. Sannan wannan hawaye in yayi yawa wajen yawan zuba, yana da illar da yake iya kawo a ido. Ɗaya daga ciki shine yana kawo ciwo na raɗaɗin ido, ya zama idonka yana yawan ciwo. Yana kawo matsala ta yawan ƙaiƙayi a ido, yana kawo matsalar kumburin ido, yana kawo matsalar wato idonka ya ja. Sannan kuma uwa uba shine yana iya sa ma ka daina gani, kamar yadda ya sabu, kamar yadda ya shafi Annabi Yaqub a nan, wabiyaddat aynahu min alhuzni fa huwa kadhim. Don haka ku kiyaye hawayenku, kuma ku rinka zubar da hawayenku a inda yake amfani. Ina ne inda yafi amfani? Shine ka zubar da shi saboda jin tsoron Allah, ka zubar da shi saboda ka ji karatun Qur'ani, ka zubar da shi saboda ka ji tsoron wuta da azabar Allah, ka zubar da shi saboda ka tuna haɗuwa da Allah. Wannan yana cikin abin da Allah zai maka tukuici da shiga cikin inuwar al'arshi a ranar kiyama. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.